Wannan gaskiya ne jama'a, kuna gani ko an hango wayan sai 'yan ta'adda sun yi taro, sun yi group guda, za su tsallaka wata ƙasa, ko Nijar ko Mali ko Burkina Faso, watakila nan ne suke da niyyar shiga. Insha Allah in sun tsallaka sun je makabarta. In dai sun kuskura sun tsallako ƙasa ɗaya daga cikin wani ƙasashen guda uku, insha Allah makabarta ce suka zo da su da wanda ya ɗaure musu gindi. Insha Allah sai an ga bayan su, kowane ne. Wannan shine, Allah samu dace, masha Allah.
A to kuma yadda kuke gani, sabon bidiyo ne ya ɓulla yanzu yanzun nan. Mutane na ga ya kamata na kawo muku, na gaya muku irin abubuwan da suke kasancewa a yankin Sahel, musamman ma wannan lokacin da wake ake fuskantar wato kawo ta'addanci, musamman ma a Mali, wanda ta haɗa da Nijar da kuma Burkina Faso, amma an fi kawo harin a Mali. To wannan guggagan wato 'yan ta'adda ne waɗanda aka ɗauki nauyinsu, kamar yadda kuke gani suna nan sun tsaya a bakin boda, amma har yanzu ba a san wace boda ba ce ba. Sun tsaya a kan tsauni suna jiran a ba su oda su shiga. To zancen gaskiya shine wa'annan ba wai zancen Najeriya ba ne ba, balantana a rabu da ku ku dinga yin irin abubuwan da kuka ga dama. Wayannan ƙasashen guda uku a shirye suke, saboda sun ba da oda ma duk wani ɗan ta'adda in aka same shi to kawai kar ma a ce za a yi wata wata, kawai a kashe shi. Su abubuwan da suke faruwa kenan a irin wa'annan ƙasashen, musamman ma ƙasashen Sahel da suke fama da wa'annan 'yan ta'addan da suke so lallai sai sun zo sun yi musu juyin mulki. Wannan kuma yana biyo baya ne ta ƙarƙashin ƙasa na Turawan Faransa da kuma Turawan fararen fata, inda lallai so suke sai sun dawo sun sake mulkar wa'annan ƙasashen, sun ci gaba da tono abubuwan da suke tonowa na albarkacin ƙasa da wasu abubuwa dai da suke samu. To Allah ya sa dai mu dace, amin summa amin. AES ɗin kuma Allah ya ɗaukaka ta, duk irin wa'annan ta'addanci Allah ka kare su, Allah ka ci gaba da ba su wato tsaro har a samu 'yanci, har baƙi ya samu 'yancinsa, duk duniya kowa ya san cewa baƙi yana da 'yanci, mu ma mu ci gajiyar irin abubuwan da Allah ya ba mu, don har yanzu ba mu so mu cin komai ba ga abubuwan da Allah ya ba mu. Shuwagabanni ne muka samu azzalumai suke ta yi, suke ta raba kuɗaɗen dukiyoyin al'umma a tsakaninsu. Amma wannan lokacin an samu sojojin nan da ake da yaƙinin cewa suna da kishin ƙasa, za su yi kuma abin da aka daɗe ba a yi ba. To Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya kuma ƙara musu tausayin talakawa, ya sa duk irin abubuwan da suke yi su waiwayi talakawansu. Amin summa amin.